Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Da Allah na kuwa, mene maka, me na tsare maka da zaka min haka? Shin wani abu marar daɗi ya taɓa shiga tsakaninmu ne? Ka ji tsoron Allah, kada ka zubar min da mutunci. Ka gaya masa gaskiya, babu abin da ya shiga tsakaninmu.
Karima, menene na magiya? Ba dai kin ce kina da shaida ba? To sai ki tsaya shaidar taki ta zo.
Don Allah Samira, ki fitar da ni don Allah.
Wa menene yake faruwa ne?
Na kowa ne ke neman ya min sharri. Kuma na gaya Jibrin tare muka zo da kenan. Don Allah na Annabi ki gaya mar gaskiya.
Ke Samira.
Na'am.
Ki gaya min gaskiya. Shin tare ko shigo cikin gurin nan ke da Karima?
Gaskiya Allah bai san ba mu shigo tare ba. Ni tun safe ma ban ganta ba sai yanzu. Karima ki yi haƙuri. Gaskiya aka ce na faɗa, kuma ita na faɗa.
Ubangiji yana jarraba bayinsa ta inda ba su zata ba. Dole idan ka yi imani da Allah, to ka shirya wa jarrabawar da zai maka. Don haka duk lokacin da ka ga wani al'amari mara daɗi ya same ka, wanda yake kuma da saninka, sai ka yawaita istighfari. Idan kuma haka kawai kaddara ta faɗa maka, to sai ka yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka Ubangiji zai baka mafita. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin samar da ingantaccen aiki a cikin wannan ma'aikatar idan na fara aiki. Amma haka ba zai yiwu ba, dole sai da ƙarfin gwiwar ku masu ofisoshi.
Ranki ya daɗe, ni a shirye nake in baki gudunmawa ta kowace fuska da kika buƙata.
Ni ma haka ranke daɗe.
Ni ma haka. Amma sai dai akwai wata matsala guda ɗaya.
Wace irin matsala ce?
Hajiya Nafisa ita ce shugabar wannan ma'aikata. Ita kaɗai ce mai faɗe a ji. Akwai dokoki da suke gaban kujerarta a da, amma yanzu duk wata doka ta koma bayan kujerarta. Sakamakon damar da mai girma Matawalle ya bata na canza dokoki. Kuma duk wani gurɓacewar aiki daga gare ta yake fara zuwa. Saboda gabar da ta ɗora akan Umar Hashim. Wannan matsalar ta ba wa gurɓatattun ma'aikatan da suke cikin wannan ma'aikatar damar cin karensu ba babbaka. Ta yanda idan kana goyon bayanta babu wanda ya isa ya taka maka birki. To ke ranke daɗe, wani ofis zaki nema wanda zai baki damar da zaki iya kawar da wannan matsalolin?
Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
MD,
Wannan ita ce dama ta ta ƙarshe da za ta ƙara bani dama zama a cikin wannan ma'aikatan daram da ƙam.
Amma da wace niyya za ki shiga cikinsu?
Da wace niyya kake zato? Da kyakkyawan niyya zan shiga. Kuma zan bayar da dukkan gudunmawar da ta dace.
Ki ce da ke za a rusa Hajiya Nafisa. To amma kuma ya zaki da Hajiya Sara?
Zan ci gaba da bata kafa. Amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Kuma wannan sirri ne na musamman.
Ko da wani lokaci idan mun kulla magana ni da ke, muna iya sauyawa. Amma yanzu babu wannan batu. Saboda ba kiya tare da Hajiya Nafisa. Ni kuma bana tare da Hajiya Sara.
Ki kira mana Karima ta dawo yanzu.
Ranke daɗe, wayanta baya shiga.
To ki bi bayanta, na san ba ta wuce harabar ma'aikata ba.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
To ke ranki daɗe, wani ofis za ki nema wanda zai baki damar da za ki iya kawar da wannan matsalolin?
Wato ina gaya ma, a wannan ma'aikata babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Zuwan wannan yar mutuwar ne komai ya canja. Komai ya canja a wannan ma'aikata.
Wato malam, ina murna zagayowar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi.
Wallahi Manchester sun fi ƙarfin su.
Ya za a idan an ci 2-0 kafin half time za ta iya barka wannan ƙwallon. Ka bari ka ga yadda za ta kasance na.
Wallahi Man City sun fi ƙarfin sa wasan nan.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatu.
Hamida, Hamida, wai me yake damun ki ne?
Babu komai Maryam, kawai ina tuna wani abu ne.
Ya kamata ki rage yawan tunani don yana haifar da matsala. Dama Karima na fito nema, kin ganta?
Gaskiya ban ganta ba. Da wani matsala ne?
Ba komai. Sai an jima.
Maryam.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai.
Gaskiya Maryam da akwai matsala.
Matsala kuma? Wace irin matsala?
Ana zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka. Wannan ƙazantar aikin da me yayi kama? Kai co!
Ranke daɗe. Wannan abin ban aikata ba wallahi.
Babu wanda za a kama shi da laifin da kika aikata kuma ya amsa cikin sauƙi. Dole sai an kai ruwa rana da shi. Amma wani abun mamaki sai gashi shi ya amsa, Saboda baya so ya wahalar da kansa. Ya nemi ya rufa wa kansa asiri ne shi yasa. Ya kamata mu kai su ga hukumar Hizba saboda su ne suke aikin Allah. Dan ba zan ƙara bari wannan ɓarnar ta ƙara faruwa a cikin wannan ma'aikatar ba.
A'a, ranke daɗe. Idan muka yi haka ai kamar mun tona musu asiri ne. Musamman ma ita mace da ina tabbatar miki da cewa ba za ta auru ba. Kuma kimatar darajarta zubewa za su yi saboda wannan kes ɗin fa ba zai tsaya a iya nan ma'aikatar ba. Dole sai ya shiga mujallu da kuma gidajen rediyo.
To ya kake so kenan mi ƙyale su kenan?
A'a, ba wai a ƙyale su ba. Shi ne kowa ai ya amsa. Ita ce dai bata amsa ba. A lokacin da kika ce cewa Samira ce shaidar ki, cewa tare ku shigo nan da ita. Da Samira ta zo, me ta ce? Cewa ta yi ba tare kuka zo ba. Yanzu kuma me ya rage miki?
Shaidar Ubangiji shi kaɗai ya rage mini. Dan na san wannan abin sharri aka min. Na ma fahimci shirya min shi aka yi. Ke, ki rufe min wannan banzan bakin naki. Idan kika ƙara musa wannan abin sai mun saka ki a taskar da ba za ki ƙara daraja ba. Za mu saka ki a kafar yaɗa labarai tare da shaidar da kika ambata. Sai kuma mu ga menene ya rage miki.
Ranki ya daɗe. Ina so a bani dama na tattauna da Karima.
Saudat, ɗazu ma fa haka kika ce, na baki dama za ki yi magana da ita. Kuma da na baki damar ba ta yi amfani ba.
In dai har yanzu damar da aka sake bani ba ta yi amfani ba, na yi alkawari ba zan ƙara magana akan abin da ya shafe ta ba.
Na baki.
Na gode, ranki ya daɗe. Karima, me zai sa ba za ki nemi afuwarsu ba? Idan ma wani sharaɗi ne suka ɗora miki, sai ki bi. Ko kuma wani aiki wanda zai fitar da ke. In kin yi hakan ai kin yi daidai ko?
To menene zan musu?
Alaikum salam. Ya dai lafiya? Me yake faruwa kuma?
Ranka ya daɗe, labari ne babu daɗin ji.
Dama na sani, shi yasa na ce muku kada ku bari Nana ta fita da mota daga cikin ma'aikatan nan, kuka ce mu hakan ba matsala.
Ranka ya daɗe, ba Nana bace, Karima ce.
Karima kuma? To me ya faru da Karima?
Malali, ka gaya masa.
Ka gaya masa mana.
A'a, ka gaya masa.
Wai me haka ne? Ku gaya min mana. Idan Karima mutuwa ta yi, ai kwananta ne ƙare. Saboda babu wanda ya isa ya kashe wata rai ba tare da lokacinsa ya ƙare ba.
Ranka ya daɗe, su Jibirin ne suka shammace mu. A yayin da muke ƙoƙarin kula da hatsarin da aka ce sun shirya maka. Ashe Karima suka ƙawa rami, kuma sun yi sa'a ta waɗa tarkonsu. Tarkon da suka shirya mata kuma suke son su ga sun kama ta da shi.
Kaga, malam, kai mun bayani dalla-dalla yadda zan fuskance ka.
Sharri suka yi mata.
Sharri.
Lasirin yayi sosuwa.
Sunana Abdullahi Yunus daga cibiyar magani na Kashful Alil, wanda ake mata take da mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Kashful Alil ta shirya magunguna na musamman domin magance matsaloli da suka shafi al'umma da izinin Allah. Rikicewar al'ada, matsaloli da ke damun mata ɓangaren rashin haihuwa, aikata istimna'i cikin maza da mata yana haifar da rashin haihuwa tare da manyan matsaloli masu yawan gaske. Matsalar rashin haihuwa, low sperm count wato infertility, muna ba da magani kuma ana dacewa da izinin Allah. Kamar matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, duk muna ba da magani. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin ƙarfi wato sur'atul qadhaf, muna ba da magani akan waɗannan matsaloli. Ina masu fama da diabetic, ciwon siga tare da hawan jini da matsalar ciwon koda tare da ciwon hanta, muna ba da magani. Ma'aikatar Kashful Alil sun kware wajen haɗa magani cikin ilimi, bincike tare da nazari akai. Ga duk masu buƙatar waɗannan magunguna, a ko'ina kake a faɗin duniya, za mu tura muku magani har zuwa inda kuke. Za ku iya kiran waɗannan nambobi a duk inda kuke a faɗin duniya, ko kuma ku ɗauki waɗannan nambobinmu domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi gefen masallacin Yarbawa, ko kuma a Sabon Lamba daidai inda ake gyaran fata Majema, ko kuma a babban birnin Kano da ke ƙarshen titin Zuro Outpost Police Station, tsohuwar tasha. Sai kun zo.
Muna yin wa al'umma bayani ranar Laraba da ranar Alhamis da kuma ranar Juma'a muna nan cikin garin Kano, Tsamiya Babba, daidai Zawuya, kusa da masallacin Idi. Ranar Asabar da ranar Lahadi muna cikin Duhuwar Kura, Azare. Ranar Litinin da Talata muna cikin garin Kakori Mai Kasuwa, ƙaramar hukumar Guru, Najeriya. Don haka kowace irin jinya ce, komai girman ciwo, ko waɗanda ba su yi aure ba, 'yan mata ko zawarawa, ko irin cutar da ake gwaje-gwaje a rasa wacce irin jinya ce, da yardan Allah in ka zo wajen Malam Abubakar Bilhaki magana ta ƙare. Ta ce zuwanta 11 duk wanda ta kawo su ya warke. Kin daina ma zuwa asibiti? Zuwa nawa ke? 11. Ta ce zuwanta 11 duk wanda ta kawo su ya warke.
Har masu jagora na yake kawo.
Allah sarki.
Ina gabar da Isa.
Isawa, can gabar da Isawa. Allah sarki. Ta ce ta kawo mutane, akwai ranga-ranga ma, akwai marasa matsalar idanuwa, akwai, ta ce duk wanda ta kawo ya warke. Alhamdulillah. Ta ce ita gaskiya wannan ma yanzu ma wasu ma ta ƙara kawowa akan lalurinsu. Da haka bayan Allah, Allah ya bata ladan shaida. Allah ya kawo shi nan. Sati nawa aka baka? Ya ce satinsa 4 gashi Allah ya warkar da shi.
Daga idanuna ya ƙara sabon.
Allah sarki.
Ma shekara ta 25 ana fama.
Shekara 25 kana fama.
Zuwa nan gurin Allah Ubangiji ya wuce mana gaba.
Alhamdulillah. Bayan Allah muna karewa Allah godiya. Shekaransa 25 Allah ya sauka masa da jinya wanda yake yayi yayi yayi, yace har ya gaji ma. Yace ba inda bai shiga ba da masu asibiti da ɓangaren gargajiya.
Tsohon ƙarfe, tsohuwar tukunya, gani na zo.
Da Allah ya sa mutane sun san sirrin da yake cikin wannan sana'a ta jari bola, to da mutum ma ba zai shiga siyasa ce zai takarar gwamna ba.
Wallahi nambobinsa duk aka kashe suke.
Kai kullum so kake karka faɗan mummunan abu akan ɗan uwan sana'a.
Yaro gashi kamar mutumin kirki, ashe munafiki dan iska ne.
Ni nake san ka sata?
Ka san waɗannan?
Wallahi ban san su ba.
Idan ɗan sanda a ƙasa kowace iri ce a duniya bai gyaru ba, to ina tabbatar maka al'umma suna cikin tashin hankali da fitina.
Gidan yari za a kai ni.
Daga kama yaro sai a ce za a yi kotu.
Aiki za ku koya mai ne? Suka ce wai ni suke siyarwa kaya.
Ka sata lafiya ne? Shine zai fi kowa ba da shaida a kanka.
Waye shi?
Awal ne.
Matsiyaci irin wannan? Wurin tsince tsince shi ya samu wayan mutane.
Ai ba mara hankali ba ne irin ku.
Wai wannan wani irin son kai ne?
Shi ne ai.
Kannywood Exclusive ke gabatar muku da
Allah ya sa dai baka ce wani abu ba.
Da yayi da bai yi ba kai yayi laifi a wajenka.
Iya gaskiyarka ka tsaya akan ta ka kuma faɗi abin da ka sani.
Su wayannan yaran suna sai da ma'awal kayan sata. Kuma sun tabbatar da haka san ansa.
Ba zan ba da wani abu don ku zare ɗana daga cikin wannan abu ba.
Sun ci mutunci na.
Tsangwama, wulaƙanci, kaskanci, kallon hadarin kaji, ka ƙi su ko ka so su, su dai sana'arsu suke yi lu'u-lu'u.
Barayin banza, barayin wofi.
Ina kuɗi zai fito?
Ai dole sai mun kawo ƙarshen shi.
Akwai wata babban matsala.
Kora da hali yayi masa.
Dan Allah ka taimake ni, baba.
Ai a banki yake aiki.
To ai ma'aikatan bankin sun fi kowa rowa. Wallahi matsolanci ya ƙare a kansu.
Dama ita duniya sha'anin kowa daban, to amma fa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Lu'u-lu'u.
Kin fi kowa sanin halin mahaifinki.
Mahaifina yana so ya raba ni da Auwal.
Ki rabu da shi mana.
Ba zai canza ra'ayinsa ba saboda tunaninki.
Kina ganin hakan babu matsala? Me kike tunani yanzu?
Ka ce har yanzu dai kana bullawa.
Na gode miki sosai. Sai wata rana.
Sai yaushe za mu yi arziki kenan?
Za ku yi duk abin da ba kwa tunani.
Tsakanina ga Allah ina son in share shi bisa doron ƙasa. Babu shi.
Na fahimci abin da kace ba.
Akwai matsala.
Kusan mafita.
Lu'u-lu'u, labari da kuma tsara shi Ibrahim Bala, ɗaukar nauyi Lawal A. Agga Bawan Mata, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wa ya faɗa maka shi muka so kawo wuƙa?
Shi ne na cika mun kaji. Mu haƙura kawai.
Har ya fara ambaton sunayen mutane a bakinsa. Asirin mu zai tono.
Ba da umarni Ali Gumzak tare da Aminu K. Eza. Lu'u-lu'u.
Su ne masa addu'a Ubangiji Allah ya tsare shi ya kare shi.
Me amfanin wannan?
Ba ƙaramin shiri za a yi ba.
Kai baka san kunar da zuciya take ban ana yaba wannan mutumin.
Baƙin ciki ne a cikin rayuwata.
In karya shi shi ke so ba kori ba.
Lu'u-lu'u. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku a kowace rana Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare tun daga ranar 1 ga watan Januwari na shekara ta 2022 a tashar Kannywood Exclusive TV.
Alhayat Isa Amar Company Enterprises, kyale-kyale kayan ado ne.
Salamu alaikum.
Ya Rasulallahi.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Enterprises.
Hasken rana, hasken wata ba za su kai hasken ka ba ya annabin Allah.
Wannan haka yake Karima, amma me ya dalilin daga shigowa shago na kin shiga cikin jazaba?
Yacce na ga gwalagwale na kece raini da kuma burgewa. Kuma abin alfaharin ma wai a cikin ƙasar mu.
Ai ya kamata a ce dukkanin ɗan Najeriya da yake kishin ƙasar sai ya alfahari da wannan shago, saboda shago ne da ya yanke mana tafiye-tafiye gurin zuwa saro gwalagwalan mu.
Wannan haka yake, faɗi ka ƙara faɗa. Nesa ce ta zo mana kusa.
Gaskiya
Da a ce mu kashe 'yan kuɗaɗenmu sai mun hau jirgi don siyan gwalagwalai. Sai gashi a cikin garinmu a sauwaƙe. Duk irin kalolin da ke so, designers designers, sai wanda ranke yake so.
Muna da zufin, muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Dubai Gold ₦33,000 by gram.
Sannan muna da Romania, shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
English Gold ₦30,000 by gram.
Wannan shine Artist Gold, shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Silver waton azurfa ₦1,200 by gram. Zircon ke ₦35,000 cikin sauƙin farashi.
Sannan kada ku manta samari iri na 'yan gayu, 'yan kwalliya, kada ku manta akwai agoguna masu kyau, akwai na gold, akwai na fashion wanda duk ake buƙata.
Muna canjin gold to gold, wato gold ya koma gold. Ku kawo tsoho mu canja muku ya koma sabo.
Sannan muna bada gold a ba mu dollar, muna ba da gold a ba mu sefa, muna ba da gold a ba mu euro, sannan muna ba da gold a ba mu pound sterling.
Ana samun wayannan kayayyakin a Kure Ultra Modern Market
ke cikin garin Minna, Bahago Line, shago mai lamba 10.
Niger State,
Alhaji Hayatu Isa Amar Enterprises. Za ku yi tuntuɓar mu akan lamba mai haka: 08033702845.
Sai kun zo, kar ku sake a barku a baya.
Mun gode.
Alhayat Isa Amar Enterprises, kasuwar gwalagwalai masu kyau da kawa.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna .com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Assalamu alaikum. Uwar gida ran gida, kina ina?
Barka da zuwa.
Yawwa. Uwar gida ran gida. In babu ke babu gida. Kin ganna nan ni ne faɗa can faɗa nan faɗa nan faɗa nan. Duk sai da na gama zagaye garin nan. Sannan Allah ya nufa na samu wannan gawurtaccen abin yin fulawa. Gashi dai na kawo miki.
Tuni na garzaya, na je na samo gawurtaccen lalle na na Sajikan. Aka ɗanɗasa min ɗan ɗasheshen ƙunshi na, na kira ƙawata ta zo ta yi min lalle.
Albishirin ku 'yan mata masu son gwangwaje fatar su da irin kayayyakin kira ta fata ta zamani. Kamfanin DGA Nigerian Classic Limited suka samu muku da wannan ƙayataccen kaya wanda za ku ƙawata jikinku da shi, musamman amare da kuma 'yan mata masu kwalisa.
Wai kina nufin tun kafin na dawo kin sa an yi miki?
Ƙwarai da gaske.
In dai kuwa haka ne, madalla da gawurtaccen abin yin kunshin nan mai suna Sajkan da kuma Sahan. Ina 'yan mata, zawarawa, kai har ma da tsofaffi, ku kasance da wannan gawurtaccen abin yin fulawa wato Sajkan da kuma Sahan. Matata da shi take amfani. Mun gode.
Adres ɗinmu yana nan a Bello Road by Unity Road, Sabon Gari, Kano. Domin neman ƙarin bayani, 08134444818, ko kuma tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 09013709090. Muna da lalle na zamani, wato lallen Sajikan babba da ƙarami, ko kuma lallen Sahan babba da ƙarami, ko ku tuntuɓi dilan mu Alhaji Kamal Sardaunan Waka. Wannan lalle za ku iya samun sa babba da ƙarami, lalle na gwangwajewa, lallen Indiya ne.
Gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya yin wannan aikin ba.
Karima, kin san abin da kike faɗa kuwa? So kike a zubar miki da kima? Ki sani fa, duk inda aka je baki isa ki fidda kanki ba. Takamar ki kice kina da shaida, kar ki manta da shaidar taki ta zo ƙarya taki ta yi. Da zaran kin yi wannan aikin, shine zai sa a goge duk wani abu, babu wanda zai sani.
Allah ya san ban aikata abin da aka dafa ni da shi ba. Wannan ita ce gaskiyata, kuma ko ina zan faɗa. Dan na fitar da kaina, ba zan sa Umar yayi wannan aikin ba, sai dai ko me za a yi min amin.
Haka kika faɗa?
Eh, haka na faɗa. Kina da wuta ne? Ina son ki sani, duk sanda wani mutum ya tasan mutum ma wani buri mai kyau ko mara kyau, to ba zai taɓa samun nasara ba, sai dai in Ubangiji ya so. Don haka ina da yaƙini ba za ku iya cutar da ni ba, sai da abin da Ubangiji ya nufa zai same ni. Ni kuma na shirya dukkan karɓar kowace irin jarrabawa ce, in dai daga Ubangiji na ne.
Ranki ya daɗe. Duk fa wanda ya ƙone, to baya tsoron ya mutu. Babu kuma yadda za a yi a haɗa mai hankali da mahaukaci, domin ba za su taɓa su zama daidai ba. Ranki ya daɗe, ki duba da kyau ki gani. Karima bata fahimci halin da za ta shiga ba ne, shi yasa take ganin ba za ta iya wannan aikin ba. Ranki ya daɗe, don Allah kada ki fushi, ki rarrashi zuciyarki.
Jibrin.
Na ranke daɗe.
Sanda Karima ta fito daga bayan injina da sanda na kowa ya fito daga bayan injina, akwai CCTV kyamara?
Ranke daɗe, akwai. Sannan kuma ta ɗauki dukkan hoton abin da ya faru da maganganun da muka yi. Hatta shaidar da Karima ta ce shaidar ce Samira, shi ma ta ɗauka.
A kira min Samira.
Abida.
Na'am ranka daɗe.
Ki je ki taho mana da Samira yanzu nan.
To ranka daɗe.
A kira min chief accountant yanzu yanzu nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na san kana cike da mamakin dalilin da yasa na ce ka zo mu haɗu da kai a nan yanzu.
Gaskiya ne, menene?
Akwai taron dukkan ma'aikata da za a yi a bakin ofis ɗin Hajiya Nafisa. Kuma kai ne aka halatta wanda zai gayyaci kowanne ma'aikaci.
Haka ne.
To ina so in faɗa maka, kada ku bari Umar Hashim ya halarci wannan taron.
Me yasa kika faɗi haka ne? Menene ke faruwa? Ki faɗa min mana.
A'a, Malam Sale, babu komai. Ku dai yi ƙoƙarin hana shi zuwa wajen taron.
Maryam, na fuskanci cewa akwai wani babban al'amari da yake shirin faruwa. Kada ki ɓoye mani, dan Allah ki faɗa min mene.
Iyaka abin da zan iya gaya maka kenan. Ni na yi nawa ƙoƙarin. Saura naka.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba.
Assalamu alaikum.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi
Ina fatan kowa ya ci ya sha ya yi hani'a. To alhamdulillah, zuwa an jima da kaman ƙarfe 4:30 bayan an yi sallar la'asar, kafin a tashi kenan. Hajiya Nafisa ta ce a shaida kowa da kowa da ke cikin kamfanin nan akwai gagarumin mitin a ƙofar ofis ɗinta. Eh, amin amin. Ubangiji Allah ya sa mu ji alkhairi. Eh, to a tashi lafiya.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, ina Kariman take?
Ban ganta ba.
Wani abu yana faruwa ko?
A'a, babu komai. Babu komai ranke daɗe. Babu abin da yake faruwa.
To menene ya faru kika canza? Kin shiga damuwa, ki gaya mana gaskiya mana.
Na ji wani labari ne wanda ya matuƙar kashe min jiki. Amma na kira Malam Sale na sanar da shi cewa kada ya bari Umar Hashim ya halarci wannan taron.
Ke da Allah ki gaya mana abin da yake faruwa mana, kin sa mu a duhu.
Taron da aka sanar cewa za a yi bayan sallar la'asar kafin a tashi daga ma'aikata. To Hajiya Nafisa ta shirya taron ne domin ta walakanta Umar Hashim.
Ke wane ne ya faɗa miki haka?
Ni ma Hamida ce ta faɗa min, kuma da ita aka yi taron. Amma ta gargaɗe ni kada na faɗa wa kowa saboda akwai alwashin da Jibrin ya ɗauka idan har magana ta fita.
Waye Jibrin?
Shi ne tsohon chief accountant na wannan ma'aikata. Sannan kuma ya taɓa riƙe muƙamin ma'aji na kwana 2.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Na gama ka da girman Allah. Don Allah kar ka sa hannu a takardar da za su buƙata. Ni na sadaukar da kaina. Ko me zai faru ya faru da ni, amma kai kar ka sa hannu a takardar.
Ki shiru. Kada ki ƙara yin magana. Ranki da an ce kina nema na. Gani.
Gaskiya Karima masoyiya ce ta matuƙar burge ni. To amma dai ka gaya mata ana sauya masoyi, musamman ma a wannan zamanin da soyayyar gaskiya ta riga ta ƙare. To amma kuma shi mutunci madara ne, idan ya zube babu wanda ya isa ya kwashe shi. Jibrin.
Na'am.
Sa a kawo min CCTV kyamara na wannan sto ɗin. A nuna wa Umar Hashim ɓarnar da Karima ta yi mana da ita da na kuwa.
Ah, ba na buƙatar hakan.
To idan ba mu nuna maka ba, ta ya za a yi mu gamsar da kai bayan har yanzu ita bata yarda cewar ta yi wannan laifin ba?
Kyamara za ta nuna fitowa na ne da fitowar na kowa, amma ba za ta taɓa nuna abin da ban yi ba. Don haka a je a kawo ta.
Ke Karima, ya manya suna magana kina magana, ko so ke ki mata rashin kunya?
Amma
Kin ga, kar ki ƙara yin magana, ba da ki ake ba.
Alaikum salam.
Ranki daɗe, ga Samira nan.
Wannan ita ce Samira, kuma ita ce Karima ta ce tare suka shigo nan. Ke Samira?
Na'am, ranka ya daɗe.
Tare kuka shigo nan da Karima?
Ki ji tsoron Allah, ki faɗi gaskiya.
Ah, to da tsoron ki zan ji? Ranka ya daɗe, ni ba tare muka shigo da ita ba.
Na kowa, ka gaya masa abin da ya faru.
Ranka ya daɗe, Karima ita ta jawo ni nan, ba ni ne na jawo ta ba.
Wallahi ƙarya suke mini. Kuma sai Allah ya ƙona ku idan baka tuba kun faɗi gaskiya ba.
Ranke daɗe, idan na kowa da Samira suka rantse da girman zatin Allah akan cewa wannan abin da kuka faɗa gaskiya ne, ni kuma zan yadda da abin da kuke tuhumar Karima ta aikata.
Wannan abu ne mai sauƙi da su rantse maka ai.
Eh? Baka ji abin da aka ce ba ne? In dai kuka rantse da girman Allah,
To ni kuma zan yarda da abin da kuke tuhumar ta da shi.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Haba baby, lodo wayannan kaya haka. Ni fa gaba ɗaya kuɗin jiki na 35,000.
Haba honiya, za a yi ka ba ni a gaban waɗannan.
Ku sha kurumin mu a Madotex, kayanmu da sauƙi suke. Gabaki ɗaya duk wannan kayan da kika ɗiba ₦30,500 ne. Kin ga kenan har yana da sauran canji.
Eh, ka ce salamu alaikum.
Shi kenan ma, bari in je in ci ko ɗaya a tabbata cikin
A'a, zo ki ji mana kuɗin mashin fa, tunda kin ga sanadin wannan baiwar Allah kika tulo min wannan aiki, ai sai kun shirya zan iya biya.
To ni wani dai zaka biya mu, wallahi sai ru.
Yawa. Muna godiya fa. Allah ya saka.
Al'ummar Kano da ƙasata Afirka har ma da duniya baki ɗaya. Ku garzayo ku zo katafaren shagonmu mai suna Madotex domin samun tsala-tsalan kaya masu inganci a farashi mai rahusa.
Ina mata iyayen giji.
Samari 'yan ƙwalisa iri na, ku garzayo wannan kanti namu mai suna
ku yi maza Madotex domin siyayya ta kece rai.
A nan nake zuwa in zaɓa in cancare.
Maza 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 ku fito.
Za ku iya samun mu a shaguna masu lamba 7, 8, 9, 10 da kuma 11 a kan titin IBB. Jerin shagunan da ke kallon filin wasa na Sani Abacha. Sai kun zo Madotex.
Za kuma ku iya samun mu a lambar wayar mu kamar haka: 09128223223, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu
08173888271.
Sai kun zo Madotex, the best from the very best.
Madotex, kun zaɓa kayan lesi a tamfa, ga su da kyau nagarta a IBB muna nan.
Rai dangin goro ne, zamani yayi ne, sutura kuma adon jiki ce. A kamfanin Giya Tudu Universal Concept mun tanadar muku jerin kayayyaki don ku fito ku yi ƙwalisa, tun daga atamfofi, materials, laces, Kampala, shadda gezna, Swiss lace da sauran kayayyaki na gani na faɗa. Muna bayar da sari cikin sauƙi da kuma gwangwaje masu sayan ɗaiɗai. Giya Tudu Universal Concept muna nan a shago mai lamba 10 da kuma 11, Lukoro House da ke Unity Road, Kantin Kwari a Kanon Dabo, Najeriya. Ko a kira mu a lambar waya 09066652362 ko 09135469777. Hakanan ana iya magana da mu don yin sayayya ta online a lambobin da muka ambata, sannan mu aika da kayan har inda ake buƙata ba tare da wani tararrabi ba. Giya Tudu Universal Concept, daga kanmu an yi ƙurin kus.
Sinadari samun nasara, sa'a, sauƙi, rangwame da rahusa shine taken da ake yi wa fitacciyar cibiyar nan kuma shahararriya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da ta ƙware take da ƙwararrun ma'aikata, ta kuma fito da sabbin tsare-tsare domin samar da ci gaba da ma bayar da gudunmuwa a bangarori daban-daban da suka shafi lafiyar al'umma baki ɗaya. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take ba da magunguna ta bangarori daban-daban da suka hada da maganin ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da kuraje a gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Alfuad Islamic Research Center ba a nan ta tsaya ba, tana ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari wajen saduwa da iyali, yawan fitar da iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga, kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya kuma fitacciya ta Alfuad Islamic Research Center. Masu ciwon hawan jini ma ana gayyatar ku a wannan cibiya, da masu ciwon sida wato.
S, zafi a tafin kafa, ƙarancin gani, ina masu matsala ta rashin haihuwa, ina masu matsalar istimna'i, wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace, wanda hakan ya kai su ga matsalar samun rashin haihuwa. Alfuad Islamic Research Center, babban ofishinsa a Najeriya yana nan a garin Kanon Dabo, Zurot, Amana Plaza, kusan Shoprite da ke cikin Kanon Dabo, wanda daga babban ofishinta na Kano ake aika magunguna a dukkanin jihohi da ke cikin ƙasa Najeriya. Alfuad Islamic Research Center a jamhuriyar Nijar, babban ofishinsa yana nan a babban birnin Niamey, wanda daga nan ne muke aika magani a dukkanin sassa daban-daban da ke cikin jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai garzaya Alfuad Islamic Research Center domin magance maka matsalar ka, sauƙi, rangwame da
Sunana Lawal Ahmad, ku je kan Play Store ku sauke application mai suna Classify TV domin kallon ƙayatattun shirye-shiryen fina-finan Hausa. Kar ku manta, sunan application ɗin Classify TV domin kawo muku ƙayatattun shirye-shirye na fina-finan Hausa. Na gode.
Amma yarinyar nan za ta daɗin harka.
Ni ba haka nake ba.
Wani mara ɗa'a ne a cikin ku ya faɗa wannan kalmar?
Akwai abin da zaki niki.
Da kyau.
Wannan shine abin da zaki iya akai. Ban san suwaye ku ba.
Ya kake kallon mutane ne?
To murɗe mai wuya. Kin ga sai ki kashe ni.
Dama so kike na mutu?
Baki fahimce ni ba ne, Anisa.
Sai aka yi yaya?
Da tuni kin daɗe a barzau.
Abdulmalik ne bani jini?
Yes, of course.
Wannan matsiyacin mara mutuncin? Anisa, wallahi da a sa min jinin Abdulmalik a jikina, gwara a banni na mutu.
Wannan wace iriyar sana ce?
Love is the feeling that no one can avoid. But the worst things in love is to falling in with wrong person. Wani Tarko brings you another blockbuster, Daga Zuciya.
Ni ce wacce ka taimaka.
Kuma sai na neme ki na rasa ki.
Ban samu na sanar maka da saƙon zuciyata ba.
Ba zan iya karɓar soyayya ki ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Ina son ka, ina son ka, kuma wallahi ba zan taɓa daina son ka ba.
Baka tausaya min ba. Ya kamata ka fahimce ni dan Allah.
Amma da sharadi.
Kai kuka da kanka.
Ba za ki taɓa samu na ba.
Ka san rayuwata ne?
Me kika ce?
Ba ta ɓoye halinta a ko'ina.
Ina so in ƙarasa rayuwata tare da ki.
A story of young university student, and also it is story that comprises love, tension, tortury, as well as tips. What will be the end of the saga? Find out in Daga Zuciya.
Dakata, Abdulmalik, ba zan taɓa ƙaunar ka ba.
Ba zan iya cire soyayyar Abdulmalik a cikin zuciyata ba.
Kar ka biye mai son zuciya.
Wace ce ita?
Story Hassan Lambu, a produced by Masud Rabiu.
Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Kawai kin kira sunana kai tsaye. Me ke tafa da ke?
Kana iya ambatan sunan mutum a duk lokacin da ka ga dama.
Ba ni da lokacin ɓatawa da ke a nan.
Screenplay and directed by the spectacle director Abdul Dangaja.
Dan Allah ka duba ni.
Idan har ka yi nasarar dasa mata soyayya ta, ni kuma na yi maka alkawarin duk wata ƴa da kake so zan aura maka ita, ko da ko wane ne ubanta.
Ba ni da kowa a duniyan nan.
Kashe ta zaki, baki da hankali.
Kar ki yadda mu haɗu sai na ga bayan ki.
Daga Zuciya. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai kada ku sha'afa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an ɗora. Daga Zuciya na nan tafi.
Tunda kin zaɓi mutuwa, baby. Garin kashe ki.
Da akwai abin da zan iya yi da ba zo ba. Kuɗi nake buƙata.
Wannan cewan Allah ne, amma kafin nan za mu aika ka, ka je ka jira mu a madakata kafin ranar nadama.
Je in kun je, in ka je can ka yi musu bayani.
Abin da nake so shine ka karkata dukiyan Alhaji ya koma cikin ainihin asusu na, wato akan ina.
Sannan kuma idan hakan ya kasance, hakan shi zai sa mu ma mu rayu cikin daula.
Na yi nadama.
Ɗana ne sosai, amma yaya, ina son gaya maka cewa ba zan bai da hannun agogo baya ba.
Ke ɗan dakata, ni da ke gani ya nan ban taɓa neman abu na rasa ba, musamman ma mace.
Wannan shine manuniyar abin da yake raina.
Farisa, kina hauka ne? Kin san abin da kike faɗa kuwa?
Ni na haukace ne a daidai lokacin da na kamu da ciwon sanka.
Na yi nadama.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Abdul, lauyan da yake kare wanda ya shigar da kara.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan kawataccen shiri mai dogon zango.
Ko kabarin kina ci ko da ba zan yafe miki ba.
Sa amanar da muka ɗauke shi da shi shine ya mana sakamako da butulci. Tabbas Sa'id ya cuce mu kuma ya ci amanar da Alhaji ya danka mashi.
Hajiya Lami, ko kina da hujjar da zaki tabbatar wa kotu?
Tabbas ya mai girma mai shari'a, muna da kwararan hujjoji da kuma shaidu wadda zan iya gabatar da su.
Wane irin sakamako za su girba bayan saka kudurinsu da almundahana da babakere akan dukiyar marayu? Ku kalli shirin Na yi nadama.
Kai malam, barkaji in faɗa maka, ba da kalmar wasa ya kawo ni nan gurin, domin kuwa tabbas ina ɗauke da juna biyu kimanin na wata 2 kenan.
Garin yaya?
A nazarin da kotu ta yi bayan zuwa hutun rabin lokaci, ta gano Alhaji Sani da Baballe da hannu dumu.